Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 32. Sara ta taɓa faɗa mata cewar matsalar Hadi ba rashin kula ne daga gare shi ba. Munafunci Suhaima ne ke kawo nisan tashi da duk wata mace. Idan ko har Muhibba ta sami yadda take so a yau, to lallai sai dai Suhaima ta sake sabon lali. Bayan Asiya ta koma ɗakinta ta tarar da Larai tare da Aslam da Nurain. A lokacin take ƙoƙarin yi musu wankan dare. Ita ɗin ma tana buƙatar yin wankan don ta samu ta huta sosai. Tana buƙatar hakan, sai dai so ba shine samu ba. Domin a lokacin wayarta ta ɗau ƙarar shigar saƙo. Ina jiran ki a ɗakinmu. Ta miƙe ta nufi ɗakin har lokacin kasala bata batta ba. Ta san babu abin da za ta iya masa, amma dai wajibi ne ta amsa kiran nasa. Balle ma ba haƙura zai ba, misali idan ta ce ba za ta je ɗin ba. Don haka ta shiga ɗakin a hankali tare da cewa Larai tana zuwa. Setin akwatuna ne guda biyu masu shida shida sababbi. Seti ɗaya nata ne da mijinta ya haɗa mata sai ka ce kayan lefe. Ɗaya setin kuma cike yake da kayan jirajirai tun daga haihuwarsa har zuwa girmansu. Hadi da Sadi ma sun yi nasu akwatunan bibbiyu na zannuwan goyo da kayan yara. Komai dai tabarakalla. Sallama ta yi amsa mata yana daga kan gado, daga shi sai dogon wando. Nan take jinin jikinta ya ɗau ɗumi zai fara tafasa, ya tafi da rabin imaninta. Ta lura da albam yake kallo a gabansa, gefensa kuma ga wasu albam ɗin har guda uku. Ya kalle ta sosai idanunsa na ƙyalli. Ta haɗiye yawu da kyar don ita kaɗai ta san abin da kallon nasa ke haddasa mata. Ya ɗan buga katifar ta gefensa alamar ta zauna a wajen. Ta yi yadda ya buƙata cikin rangwaɗa. Hotunanki nake kallo ina kewarki, shine na ga me zai hana kawai na kira ki don na ganki a zahiri. Ta rausayar da kanta cikin jin daɗi. Baka da dama, yaushe na bar gabanka, ko fa minti 20 ban yi ba. Ya ja hannunta ya sumbata bai bar kallon ƙwayar idanunta ba. Wa ya ce da ke ina son rabuwa da ke koda na minti 5 ne? A yau kowa ya samu hankalinki, amma ban da ni bawan Allah. Bata yi aune ba ta ji ya ja ta ya rungume ta a jikinsa. A yanzu kam ta tabbata jininta ya fara tafasa. Duk da cewa jikinta da riga, amma tana jin wucewar wuta daga nasa jikin zuwa nata. Ka fa san dai ba biyan buƙata daga gare ni. Ya ƙara saukar da muryarsa zuwa raɗa. Bukata ta ki ɗebe min kaɗaici na wasu lokuta ba kusanci ba. Sun daɗe a haka kafin ta ce da shi, ba za mu kalli hotunan ba ne? Wannan ɗin ai ya fi kallon. Jikinta ya shiga zugin daɗi. Tun bayan sulhunsu bayan haihuwarta ba su sake kasancewa kusa da juna haka ba. Lokuta da dama a baya Yusuf kan riƙe ta a hakan na tsawon lokaci, su yi ta hira zuwa salasunin dare. Ta yi kewar hakan. Ban fa yi wanka ba. Bai sake ta ba. Hakan ya fi ai, don ina jiyo ƙanshinki. Ta ɗan ja daga jikinsa. Ka dai daure ka bani minti 20 na yi wanka, na yi alƙawarin zan dawo mu yi kallon tare. Za ta tashi ya riƙe hannunta, idanunsa na nuna rashin jin daɗin hakan. Zan yi kewarki bayan kin tafi, don haka kar ki sani na yi jira da yawa. Tare da alƙawarin ba za ta daɗe ba Asiya ta koma ɗakinta, inda ta tarar Larai ta gama yi wa yaran wanka. Ɗakin sai ƙamshin mai da hodarsu yake yi, da kuma wani irin ƙaurin da ba za ta iya fayyacewa ba. Har kin kammala? Wai nan dawowa fa ne dan na taya ki, dan na san Nuraini ya fiye rigimar wanka kan ɗan uwansa. Larai ta ce ai saura kaɗan na neme ki, sai kuma Allah ya turo min yayar ki ta taimaka min. Bata kawo komai a ranta ba ta tambaya, au, wace daga cikinsu? Yaya Asabe ko Indo? Don su kaɗai ne suka samu halartar walimar suna. Amsa da ta fito daga bakin Larai ta firgita ta. A'a, wacce ta zo da wasu mutane ta karɓi Amatullah wata rana. Mari? Idanunta kamar su fito don mamaki. Yaushe Mari ta shigo gidan nan? Tambaya ce take yi wa kanta fiye da Larai. Zuciyarta bugawa take da sauri. Bata daɗe da rakiyar Muhibbat ba, kuma bata daɗe a wajen Yusuf ba. Har yaushe ta shigo gidan bata lura ba. Ai kina shiga wajen likita ta shigo. Shine ta samu Nuraini yana ta rigimarsa da ya saba. Shine ta karɓe shi ta ce ni na kula da Aslam. Mamaki bai barta ba har a lokacin. Me ya kai Mari har ɗakinta? Ita tana da ƙarfin halin zuwa wurin da take bayan abin da ta haddasa tsakaninta da Yusuf? Har ma tana da hantar da za ta fuskance su? To yanzu ina Mariya take? Ta tambaya tana kallon gefenta. Wataƙila ma Allah ne za ta ga Amatullah a daren yau. Dan idan har Mari ta zo, to babu mamaki ta zo da Amatullah. Za ta so ta kalli ƙwayan idonta don ta ga da wace ƙarya za ta fitar da kanta. Ta sha yi mata ƙarairayi tana bari suna wucewa, amma wannan karan kam ta yi alwashin ɗaukar mataki a kanta. Kuma dan ta shigo har ta ɗauki ɗanta ba shi zai sa ta sassauta mata ba. A nan na barta a zaune da yaro a hannunta. Na je na kawo mata abinci da ruwan sha bayan ta ce min tana jin ƙishirwa da yunwa. Ko da na dawo ban same ta ba. Na ɗauka ma ko ta koma wajen su Hajiya Umma ne. Asiya bata tsaya sauraron ƙarshen shirman Larai ba, zuciyarta cikin bakinta ta nufi sashen Umma. Tattarar kowa na nan, amma ba su san Mariya ta je ba, ba su ganta ba ma balle Nurain. Wani irin ƙugi ta ji cikinta yayi, kanta yana neman tsagewa gida biyu. Cikin tsananin tsoro da bata taɓa jin irinsa ba ta shiga zagayawa harabar gidan, tana ta Allah Allah ta haɗu da Mari.
Mai gadi ya shaida mata cewar wasu matan unguwa dai sun shigo don su gaisa da Umma, kuma bai ga fitar kowace daga cikinsu ba. A wannan lokacin ne Yusuf ya fito ya same ta tana ƙoƙarin zuwa ta same shi cikin taraddadi. Shi ma hayaniyarsu ce ta ja hankalinsa zuwa harabar gidan ya fito. Jallabiya ya saka a jikinsa, idanunsa suna nuna alamar damuwa. Me yake faruwa ne? Mari, Mari. Idanunsa suka nuna tartsatsin wuta na haushi, amma ya kwantar da muryarsa ganin yadda magana ke neman gagararta. Wace Mariyar? Me ya faru da ita? Mari ce ta shigo ta karɓi Nurain a hannun Lare, shine ba a ga wurin da suke ba. Kuka Asiya take yi kamar ranta zai fita, duk kuwa da irin haƙurin da su Umma ke bata. Su kansa hankulansa a tashe yake. Yusuf kan barin ɗakin yayi dan ba zai iya jure ganin hawayenta ba. Dan hankalinsa ƙara tashi yake yi, ƙwaƙwalwarsa ta gagara yin tunani. Lokacin da Asiya ta fara gaya masa cewa Mari ta shiga har gidansa ta tafi da Nurain, sandarewa yayi. Mamaki ya toshe ƙwaƙwalwarsa a yayin da kalaman Asiya ke nutsawa cikinta. Mariya ta ɗauki ɗansa. A faɗin duniyar nan idan akwai wadda ya tsani jin sunanta ya kuma tsani ya ganta, bai wuce Mariya ba. Ko da kuwa ‘'yar uwan matarsa ce. Dan ta ja mishi matsalolin da har ya mutu ba zai manta ba, yanzu kuma ta ƙara da wannan. A lokacin ya bi sahunta da ƙafa yana ci da zuci tare da ƙwafa. Idan har Allah ya sa ya same ta da ɗansa, Allah ya gani zai mance da dangantakarta da matarsa, zai mance cewa ita ce uwar Amatullah. Don kuwa wannan karan ta wuce gona da iri, ta wuce kansu iyaye har ta zarce kan 'ya'yansu, to ba zai juri hakan ba. Amma haka ya karaɗe gewayensu kaf, tun yana yi da ƙafa har Bature ya same shi da mota ba su ga Mariya ba. Shi kuwa bai zame ko ina ba sai gidan su Yafindo. Kai tsaye ya shiga cikin gidan, zuciyarsa na ta farfasa don takaici. Ya san duk yanda aka yi suna da masaniya ko nasaba game da abin da Mariya ta yi a daren nan. Haka ya san tun haihuwar Asiya Yafinda bata taka kafarta gidansu don yin barka ba, sannan bata je suna ba. Don ta fi kowa adawa da wannan haihuwar tunda ta tsani Umma. Ta kuma ji haushin cewa ta tsatsanta aka fara samun jikokin gidan waɗanda shari'a ta amince da su. Ko da ta gansa a cikin gidan, fuskarta bata nuna alamar mamaki ba. Sai ma kallonsa ta yi cikin gatse tana cewa, yau ɗan auta ne kuma a gidan namu, amma dai batar hanya kai ko? Ina ɗana Yafindo? Bai ɓata lokaci ba ya tambaya, don kowace daƙiƙa ɗaya tana ƙara nisanta shi da Nurain ne. Ta saki wata busasshiyar dariya. Yau na ga ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Ina ruwan maza da wankan jego, ko ina ruwan kwaɗo da rigar ruwa? Me ya haɗa ni da gidanka ballantana ɗanka? Kai kuma wa, wai kiyashi a jirgi? An gaya maka ni ma hankaka ce kamar ka, wadda ke mayar da ɗan wani nasa? Ƙoƙari yake ya danne zuciyarsa don baya son ya aikata abin da zai dawo yana nadamarsa daga baya. Ya ce da ita, duk inda mai aro ya je da sanin mai riga. Mariya ba za ta aikata abin da ta yi ba ba tare da haɗin kanku ba. Na san kun san wurin da take, ki faɗa min na karɓo ɗana mu wuce gurin. Idan ba haka ba kuwa za ku yaba wa aya zaƙinta gaba ɗayanku. Yafin da ta kalle shi sama zuwa ƙasa a lokacin da take miƙewa tsaye. Iye, sannu ɗan auta. Yanzu uwar taka ce ta turo ka ta ce ka zo nan ka min rashin mutunci ko? To wallahi ka bar ganin girman kuka, bagaruwa ce babba. Kuma kada in garma ya raina gudun kura. Kuɗinka da matsayinka ba za su yi tasiri a kanmu ba. Ka je ka yi duk abin da za ka iya yi. Yadda ka gan mu haka za ka haƙura ka ban mu. Sai dai kaska ta mutu da haushin kifi. Yusuf ya ce, ni ɗan zamani ne Yafindo. Kuma idan zamani ya riski man shanu ko an soya shi baya ƙamshi. Zan tafi gida, nan da awa ɗaya ina so na ga ɗana a kwance a cikin gidana. Da wannan ya juya ya yunƙurin ficewa daga gidan. Ban ɗauki ɗanka ba ɗan auta, ta tsayar da shi a taƙaice. Wannan shirin Mariya ne, babu sa hannuna ko na Khalid a ciki. Bai san dalili ba amma sai ya tsinkayi sautin gaskiya a cikin kalamanta. Duk da haka ya ce, idan shege ya ɓata shege ake sawa ya nemo shi. Kin fi kowa sanin inda za a samu Mariya, don haka ki gaggawa aika mata da saƙo. Ya sake kallon agogon hannunsa, ya ɗora da cewa awa ɗaya tak. Awa 2 kenan suka gabata, amma shiru kamar an shuka dusa. Ya shiga Safa da Marwa zuciyarsa na raɗaɗi. Wannan jiran ya fi komai tsananin ciwo a rayuwa. Jiran tsammani ko na gawan shanu. Ɗan auta, muna da buƙatar mu sanar da jami'an tsaro halin da ake ciki. Hadi ya ba da shawara. Yusuf ya kalle shi sannan ya godiya ga Allah da ya bashi abokai na gari. Ya san ya yanke amarcinsa ne da Muhibbat ya zo gare shi don suna buƙatar hakan. Haka shi ma Sadi da Kabir, kowannensu ya hallara. Ya lura Suhaima ma ta samu zuwa. Ya nisa, na ɗauka za mu yi ‘yar gida ne mu warware komai, amma yanzu ba su bani wani zaɓi ba. Kafin ya rufe bakinsa tuni Sadi ya fitar da wayarsa. Bayan wasu ‘yan maganganu da ya sai ya kalle su su duka. Abokina ASP Hashir Musa na kira kuma na masa bayani a taƙaice. Amma yana buƙatar bayani daga waɗanda abin ya faru a gabansu. Yusuf ya kalli ɗakin da Asiya take karo na fiye da a ƙirga. Ya gagara samun ƙwarin gwiwa haɗa idanu da ita. Ya gaza wajen bata tsaro ita da Nurai. Ya gaza a idanun duniya. A ce a shiga har cikin gidansa sannan a ɗauke ɗansa a ƙarƙashin idonsa. To wannan wani irin uba za a ɗauke shi? Har yaushe zai ƙara samun aminci da yardan matarsa? A kullum cikin tunaninsa yarda ce komai.
Ita ce ginshiƙin zamantakewar aure. Sai gashi ya gaza dasa yadda a cikin zuciyar matarsa da ma ummansa. A shirye nake na je. Dukansu suka tsinkaye murya Asiya, wacce ga mamakinsu tana a nutse, fuskar tana nuna juriya. Yayi sauri ya je kusa da ita. Ya lura da cewa ƙwayar idanunta suna nuna akasin hakan. Wani irin mashi ya ji ya soki zuciyarsa. Ya san ƙarfin hali take nunawa wanda ba sai ta yi hakan ba. A safiyar wannan rana dukkanin iyalin gidan sun kasance cikin farin ciki da annashuwa. Tashi guda komai ya juya, ya dawo kamar gidan mutuwa. Idan aka duba sosai ta wani ɓangaren ma ai mutuwar ce. Ya ƙara jin wani ɗaci ya ciko zuciyarsa a yayin da ya ƙara jin tsanan Mariya a cikin zuciyar tasa. Ba zai ƙyale ta ba. Sai ya yi mata irin nasa hukuncin kafin hukuma ta yi mata irin wanda ya dace da ita. My dear, Aslam yana buƙatar ki a nan, ki bari zan je ni kaɗai. Ta kalle shi cikin sauri, idanunta na nuna tsananin tashin hankali, amma muryarta na ƙoƙarin dannewa. Nurain kuma fa, baya buƙata ta? Shiru yayi bai amsa ba dan ya san tana da gaskiya. Shi kansa ya kusa zaucewa kan son ganin ɗansa, balle kuma mahaifiyar da ta yi wahalar ɗaukan cikinsa watanni 9 ta sha wahalar naƙudarsa. Sannan kuma ko ɗumin numfashinsa bata gama ji ba a ce an raba ta da shi. Bai san yadda take nuna ƙarfin halinta ba, amma ya san zuciyarsa kamar tukubar tsire take dan zafi. Dukanku ba sai kun zo ba, zan masa magana ya zo nan ko dan ya ga yadda komai yake gudana. Ban yi tsammanin amarya tana da zarafin iya zuwa ba. Kuma yes, Aslam yana buƙatar ta. Sadi ya yi tsokacin hakan sannan ya sake buga waya. Yusuf ya koma ɗakinsa ba don komai ba don ya ƙara kashe lokaci. Don kuwa a tunaninsa zai ji motsin Yafindo ko na Mariya sun dawo masa da ɗansa. Zuciyarsa ta riƙa bugun ƙato yayin da yake cura biredi. A nan Asiya ta same shi, ya gagara ɗaga ido ya kalle ta. Na rasa abin da zan ce miki, don Allah ne kaɗai ya san yadda kike ji a zuciyarki. Kai baka jin komai? Ya kalle ta sosai, muryarta da rauni, idanunta kuma cike da ƙwalla. Ta ci gaba da cewa, zuciya ta haƙiƙa ta rugurguje a dalilin yaudara da zaluncin da ‘yar uwata ta mun, wanda ya wuce kaina har ya koma kan ɗan da Allah ya bani. Na riga na tabbatar da cewa komai na mata na alheri ba za ta taɓa gani ba, balle har ta tausaya min. Don haka na dogara da Allah da kuma ƙarfin halin mijina, wanda nake ganin zai fara raunata a cikin wannan halin. Ƙwallon da yake neman tarewa ne suka ciko masa ido. Ya ja hannunta duka biyu ya riƙe. Baya iya cewa komai sai numfashin da yake ja kawai yana fitarwa. Kalamanta sun ƙara nutsar da shi tare da ƙara masa ƙarfin gwiwa. Babu abin da zai samu ɗanmu, ka ji ko? Na yarda da ƙaddara, kuma na san babu wanda zai wuce tasa ƙaddara. Ka tuna, Allah ya mana baiwa da ba kowa yi wa ba, to fa dole ne kuma ya jarabce mu. Na sani abu mara kyau ba zai taɓa yin tasiri akan abu mai kyau ba, don haka insha Allah nasara tana tare da mu. Tausayinta ya kama shi, ya ɗan rungume ta na takaitaccen lokaci. Tana buƙatar ƙarfin halinsa kamar yadda shi ma yake buƙatar nata. Dole ne ya tabbatar mata ƙudurinsa na wannan lokacin, ƙudurin da ya ɗauka wanda ya alwashin cikawa ko da zai rasa ransa ta wannan hanyar. Ya ɗan ja daga jikinta. Zan dawo miki da Nurain bi iznillahi ta'ala. Zan kawo miki shi cikin ƙoshin lafiya nan ba da jimawa ba. Shi kansa ya furta kalaman nasa ne ga kansa fiye da ita. Yana son ya ƙara yadda da kansa fiye da yadda ita ɗin ta yadda da shi. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara, ya kalli wurin da take. Asiya ma ta kalle shi cikin sauri, ƙwayoyin idanuwanta suna nuna abin da yake tunani shi ma. Ya kalli fuskar waya cikin hankoro, zuciyarsa ta ƙara tsere. Baƙuwar lamba ce, wataƙila wayar Mariya ce ko Yafindo. Hello? Ya amsa wayar zuciyarsa kamar ta fito ta bakinsa. Ya ji muryar wani namiji ta kwararo ta ɗaya ɓangaren. Hello, assalamu alaikum. Dr. Yusuf ne? Eh, ni ne. Wani ɓangaren jikinsa ya yi sanyi. Ya so a ce Mariya ce, ko Allah ya sa tausayi ya ratsa zuciyarta ta yanke shawarar mayar musu da Nurain. Amma yanzu kila wani mara lafiyan ne mai neman maslaha kan cutar da ke damun wani nata ko wani nasa. Kuma ba don jiran kiran da yake tsammani daga wajen Mariya ko abokan hulɗarta ba, da ya daɗe da kashe wayarsa gudun kar a dame shi. Auto shi kenan ma, faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama tun ɗazu nake son na neme ka. Na san a yanzu ka natsu waje ɗaya, rashin ɗanka ya ratsa ko ina na jikinka. Gabansa ne ya faɗi ras. Ya sauri ya kawar da kansa, sannan ya bada baya ga Asiya, wacce ga alama idanta ya tsaya a jikin wayar da ya fara yi, idanunta cike da fata. Ta bada hankalinta sosai. Ban gane ba, waye kai? Mai muryar ya tuntsire da dariya. Ni waye? Ni waye fa ka tambaya? Ni kuwa waye zan kasance in ban da wanda ɗanka ke hannunsa? Ruɗani ya bayyana a fuskokinsu yayin da Yusuf ya tsuke fuska. Don Allah malam, kar kai wasa da hankalin mutane. Wasa da hankali? A lokacin Yusuf ya danna rikodin sannan ya danna spika don Asiya ta ji komai, tare da yi mata alama ta shiru da yatsansa a saman leɓensa. Sunansa Nurain ko? Yaro mai sanye da farar riga ta buri da wando na bacci. Yaro ne kyakkyawa a yanda nake ganinsa. Muryar ɗaya ɓangaren a nutse take ta yadda sai ka rantse mutumin arziki ne. Asiya ta gwalo ido sannan ta kai hannu ta ɗora a saman bakinta, don idanuwanta sun nuna kaɗuwa sosai.
Yusuf ya sake mata alamar ta shiru, sannan ya ce mishi, ta ya za a yi na gane cewa Nurain ɗin da kake magana na san shi? Eh to kana da gaskiya, amma dai na tabbata ka san Mariya Sabo Ali ko? Wata ƙara Asiya ta saka tana ƙoƙarin toshe bakinta don bin umarnin Yusuf, amma idanunta sun fara zubar da hawaye. Ya san tunaninta, nan ya haɗiye yawu da kyar, wata tsana ta mamaye zuciyarsa. Ya tambaye shi, kai ɗin waye ne? Bai taɓa jin irin muryarsa ba. Ya ɗan yi dariya, wannan ma ai duk bata taso ba. Tone-tone duk ƙara ɓata lokaci ne. Ni mutum ne mai adalci dakta, kuma Mariya ta zo kotuna, don haka dole ne na karɓar mata haƙƙinta. Yana son ya ihu, amma ya daure ya tambaya, me kake nema a wajena? Wani haƙi Mariya take magana? Har a lokacin jinsa yake kamar a cikin fim, ko kuma cikin wani mafarki mai firgitarwa mara daɗi. Wannan tambayar dama ya fi dacewa kaman, kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan amsa maka ita. Nan ya ji kukan yaro ta bayan fage kamar wanda aka mintsina. Ko da ba ɗansa ba ne, ya ji zuciyarsa ta sosu. Ya limshe ido, tsananin zugin takaici ya ƙara shiga jikinsa. Ya damƙi wayar da ke hannunsa kamar ya fasa ta. Ji yake kamar ya sa hannu ya jawo wanda yake ɗaya ɓangaren, ya ta jibgarsa kamar Allah ne ya aiko shi. Da gudu ya ji Asiya ta ƙwace kan waya tana cewa, don Allah ku kawo min Nurain, duk abin da kuke so za a baku. Muryar ta cike da ban tausayi da tsima jiki. Ina son haka Hajiya, amma ya danganta da yadda mijinki ya so ya miki adalci. Na san ku masu kuɗi irin ku sun fi son ‘'ya'yansu akan dukiya. Na kuma san ba za ku bani kunya ba. Yusuf ya so ya ɗan ja mutumin da magana ko Allah zai sa ya ji wata ƙara wadda za ta taimaka masa wajen fahimtar wurin da suke. Amma jin kukan ɗansa gami da na matarsa suka tsayar masa da komai. Nawa kuke so? Muryarsa ta fito a bushe. Ya ƙara dariya, haka nake son ji. Naira miliyan 30 ne kacal. Ya limshe idanunsa a karo na biyu sannan ya buɗe. Ba ni da wannan kuɗin. Sautin dariyar da ya ji daga ɗaya ɓangaren ya ƙara masa faɗin ƙullitin da yake maƙale a wuyansa. Yana kuma sane da idanun da Asiya ta zuba masa waɗanda yake son su yarda da shi. Me ka ce? Murya ta zo cikin sanyi. Dakta, ban taɓa aure ba, balle na haihu har na san zafin ɗa. Amma kai ka sani, don haka na barka da wannan. Dr. Yusuf ya kalli idanun Asiya waɗanda suka cika da hawaye suke zuba babu ƙaƙƙautawa. Ya ci gaba da cewa, ba ni da dukiyar ne a hannuna yanzu, sannan kuma matsalar ta cikin gida ce tsakanin Mariya da ƙanwata. Na san komai likita, ba tarihi nake nema a wajenka ba. Zan baka damar ceto ɗanka ta hanyar bin umarnina. Kar kuma ka manta, kai kake da babbar asara idan kai taurin kai. Sannan ba sai na faɗa maka cewa babu 'yan sanda a cikin wannan lamarin ba. Daga nan wayar ta katse kamar yadda ta shigo kwatsam. Lallai Mariya ba ta nufin Asiya da alkhairi. To koya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.